Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci na labarin tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Alhamis 24 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan Yuli na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya nemi da a yi cikakken gyara a ɓangaren shari'a da makarantun sakandare. Gwamnonin Arewa sun buɗe asusun amincewa da tallafawa tsaron yankin Arewa. A gwamnati ta ba da izinin kashe 'yan ta'adda nan take, ba sai an jira an ba da doka ba. A labarin ƙasashen waje kuma za ku ji cewa Trump ya ce za su baiwa Ukraine 'yancin yin makamai masu linzami na ƙasashen waje. A labarin wasanni kuma, ƙungiyar Golden Eagle ta sha kashi da ci 4-2 a hannun ƙasar Australia. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa majalisar wakilai wasiƙa yana neman a yi cikakken gyara a tsarin gudanar da shari'a da kuma tsarin makarantun sakandare na Najeriya. Tinubu a cikin wasiƙa biyu daban-daban da ya aika zuwa ga majalisar ya ce manufar ita ce a tabbatar da sauraron su cewa tsarin gudanar da shari'a laifuka a Najeriya yana buƙatar ingantaccen damar da cibiyoyin shari'a laifuka, hanzartar aiwatar da adalci, kare al'umma daga laifuka da kuma kare haƙoƙi da muradun wanda aka zargi da kuma wanda ake tuhuma da kuma wanda aka zalunta. Ya ƙara da cewa an kuma yi nufin ba kotun, hukumomin tsaro da sauran hukumomi ko mutanen da ke da hannu a harkokin shari'a damar bin tanade-tanaden doka. Shugaban ya ce ana soke ƙudurin kuma ana sake aiwatar da shi don magance wasu ƙalubalen shari'a, tsari da kuma na hukumomi waɗanda aka gano suna kawo cikas ga gudanar da ingantaccen shari'a a Najeriya. Tinubu ya kuma nemi majalisar ta yi la'akari da ƙudurin hukumar ilimi ta manyan makarantu ta ƙasa don ƙarfafa gudanarwa da kuma tafiyar da harkokin ilimin manyan makarantun sakandare na gwamnatin Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce ficewar wasu 'yan siyasa daga babban zaɓen shekara mai zuwa na iya jefa ƙasar nan cikin rudani. Obi ya yi ƙorafin cewa yana fuskantar takaicin kansa da na 'yan siyasa tun lokacin da ya nuna sha'awarsa na tsayawa takara a zaɓen 2027. Ya jaddada cewa wasu jami'an gwamnatin tarayya da na ƙasa da na ƙasa sun nuna adawarsu a fili a kansa. Ɗan takarar shugaban ƙasar na inuwar jam'iyyar NDC a cikin wani shiri wanda Chude Jideonwo ya shirya, ya yi Allah wadai da cewa a lokuta da dama ana hana shi jin daɗin ayyukan yi masu sauƙi waɗanda ake samu ga 'yan ƙasa na yau da kullum duk da matsayinsa na tsohon gwamna. Ya kuma bayyana cewa hararen da aka kai masa ka iya lalata masa rayuwa yayin da zaɓen shugaban ƙasa na 2027 ke ƙara matsowa. Obi ya koka da cewa ya kamata ya zama abin da ake nema a kullum na ɓatanci da kuma takaicin da gwamnati ke ɗaukar nauyinsa kan harkokin rayuwa da 'yancinsa na ƙashin kansa. Shugaban jam'iyyar na NDC ya bayyana cewa abubuwa suna ci gaba da tafiya a hankali na ganin an tabbatar da cewa bai fito a zaɓen 2027 ba zuwa ga yiwuwar kawar da shi, yana mai cewa akwai yiwuwar ba zai rayu ba don tsayawa takara a zaɓen shekara mai zuwa.
Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da ayyukan gyara ga cibiyoyin kula da lafiya na matakin farko a duk faɗin ƙasar nan da nufin kawo kayayyakin ayyukan na zamani a cibiyoyin. Ministan Lafiya da Jin Daɗin Jama'a Muhammad Ali Pate, yayin da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin na ƙasa baki ɗaya a cibiyar kula da lafiya ta matakin farko da ke jihar Bauchi, ya bayyana shirin a matsayin babban ci gaba a ƙoƙarin ƙarfafa harkokin kiwon lafiya na farko da kuma cimma muradun kiwon lafiya na duniya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa ana sa ran wannan shirin zai faɗaɗa damar yin gyaran fuska ga mutanen da ke da naƙasa, tsofaffi, waɗanda suka tsira daga rauni, mutanen da ke ɗauke da cututtuka marasa yaɗuwa da sauran waɗanda ke buƙatar tallafin aiki na dogon lokaci. A cewar wata sanarwa da Hukumar Kula da Lafiya da Gyaran Lafiya ta Tarayya ta fitar a ranar Laraba. Wani mai ba da shawara na musamman, Bade Suleiman, wanda ya wakilta shugaban hukumar, ya ce haɗa ayyukan gyaran fuska a cibiyoyin kula da lafiya na farko zai tabbatar da cewa muhimmin ayyuka da aka mayar da hankali a kai a asibitoci na sakandare da na manyan makarantu sun kasance a cikin al'ummomi a faɗin ƙasar nan. Fadar shugaban ƙasa ta ce shan miyagun ƙwayoyi da safararsu ba bisa ƙa'ida ba barazana ce kai tsaye ga ci gaban Najeriya. Ta bayyana yaƙi da wannan annobar abu ne wanda ba kowace hukuma za a bar mata ba. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume, wanda babban sakataren ofishin ayyuka Ibrahim Kana ya wakilta, ya yi wannan gargaɗin a taron ƙasa kan amfani da miyagun ƙwayoyi wanda ma'aikatar lafiya da jin daɗin jama'a ta tarayya, hukumar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan miyagun ƙwayoyi da laifuffuka wanda suka shirya a Abuja. Ya ce ya yi takaicin cewa shan miyagun ƙwayoyi da fataucin miyagun ƙwayoyi sun zama manyan barazana ga lafiyar jama'a, tsaron ƙasa, haɗin kan zamantakewa da ci gaban tattalin arziki a duniya, kuma Najeriya ba ta tsira daga waɗannan matsin lamban ba. Sakataren gwamnatin tarayya ya bayyana matasa a matsayin waɗanda suka fi fuskantar barazanar shan miyagun ƙwayoyi, yana gargaɗin cewa fuskantar su a matsayin barazana ga makomar ƙasa. Akume ya kuma nuna damuwa game da ƙaruwar alaƙar da ke tsakanin safarar miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka. A gwamnatin jihar Zamfara ta yi watsi da tattaunawa da 'yan fashi da sauran masu aikata laifuffuka da ke yawan kai hare-hare ga al'umma a faɗin jihar. Gwamna Dauda Lawal Dare ya bayyana haka ne a wurin taron ƙungiyar 'yan asalin jihar Zamfara da ke zaune a sakataren Kaduna da kuma rabon kayan abinci ga marasa galihu a tsakaninsu. Wakilin gidan talabijin na Standard Voice, Shamsuddin Abubakar Sadauki, ga rahoton da ya kawo mana.
Shugaban ma'aikatan Muktar Muhammad Lugga, wanda ya samu wakilcin gwamnan, ya ce gwamnatin jihar ba za ta yi sulhu da masu laifi ba saboda yarjejeniyar da aka yi a baya ta gaza.
Ɓata gari wanda suke
Coordinator Bukkuyum. Bismillah.
Ya kamata duk a tona musu asiri.
Coordinator Bukkuyum.
A samu kama su a hukuntar da su.
A gaba.
Yanda ya sa gwamnatin ba ta da wani zaɓi illa ta buɗe musu wuta har sai an kawar da 'yan bindigan a jihar. Gwamna Dauda Lawal Dare, wanda ya bayar da gudunmawar naira miliyan 5 ga ƙungiyar, ya ce gwamnatin sa za ta gina filin jirgin sama da na ƙasa a jihar domin share fagen masu zuba jari da su zo su zuba jari a jihar ta Zamfara, saboda Allah ya albarkaci jihar da albarkacin ma'adanai da ba a taɓa amfani da su ba da kuma albarkacin ƙasa. A nasa ɓangaren, kwamishinan muhalli da albarkacin ƙasa na jihar Abdulrahman Tumbiya ya yaba wa ƙungiyar bisa kafa sakatariyar jihar, yana mai cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamnatin Dauda Dare za ta shigar da 'yan asalin jihar gabaki ɗaya a cikin dukkanin shirye-shiryenta na ci gaba don inganta yanayin rayuwarsu. Haka kuma shugaban ƙungiyar Alhaji Balarabe Garba Tsafe ya yaba wa gwamna Dauda Lawal Dare da sauran masu ruwa da tsaki da su goyi bayan ƙungiyar.
Yana fatan zai taimaka wajen samar musu da ofishin dindindin. Ya bayyana cewa sama da mutane 6,000 ne daga ƙaramar hukumar Tsafe ke gudun hijira a jihar Kaduna saboda rashin tsaro. Ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta ninka ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen barazanar 'yan bindiga a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa ta kafa asusun amincewa da tsaron arewacin Najeriya domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ke ƙara ta'azzara a yankin. Gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar, Muhammad Yahaya, a lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin amintattu na asusun amintattu a Kaduna, ya ce rashin tsaro ya ci gaba da barazana ga zaman lafiya da ci gaba a faɗin Arewa. Babban daraktan harkokin yaɗa labarai na gidan gwamnatin Gombe, Ismail Misili, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a Kaduna, ya ce Yahaya ya tunatar da gwamnoni game da ƙudurin da suka gabatar a baya-bayan nan na gudanarwa, inda suka bayyana cewa za su ba da gudunmuwar naira biliyan 1 a kowane wata na tsawon watanni 12 don ba da kuɗaɗen asusun tallafawa. Sanarwar ta ƙara da cewa barazanar da 'yan fashi da makami, 'yan ta'addanci, garkuwa da mutane, shan miyagun ƙwayoyi da sauran nau'ikan laifuffuka ke haifarwa sun ci gaba da kawo cikas ga zaman lafiya da rayuwa da kuma raunana haɗin kan al'umma. Ta haka ne ke rage saurin kawo ci gaba a yankin Arewa wanda take da girma. Yahaya ya kuma bayyana cewa a tarukan da suka gabata a Kaduna da Abuja, gwamnoni sun amince cewa rashin tsaro yana buƙatar ɗaukar matakin cikin gaggawa, daidaici kuma masu tsauri don ceto yankin. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakacin.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. A gwamnatin tarayya ta umarci sojoji da su kashe 'yan fashi da makami da 'yan ta'adda nan take bayan an tura su fagen daga, kuma ta yi gargaɗin cewa duk wani jami'in tsaro da ya jira amincewa kafin ya ɗauki mataki, za a ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda. Ministan tsaro Christopher Musa ya bayar da wannan umarnin a jihar Sokoto yayin da yake kaddamar da motocin aiki guda 62 da kayan aikin tsaro da suka kai sama da naira biliyan 27 da gwamnatin jihar Sokoto ta siya domin ƙarfafa ayyukan tsaro a faɗin jihar. Ya umarci sojoji da kada su jira umarni daga kowa don harbin wani ɗan fashi ko ɗan ta'adda. Ya ƙara da cewa duk wanda ya ƙi harbi ko kashe wani ɗan fashi ko ɗan ta'adda da sunan jiran umarni zai fuskanci hushin gwamnati. Ya jaddada muhimmancin kula da sabbin kayayyakin aikin da aka siya, inda ya bayyana cewa waɗannan kayayyakin aiki an kashe biliyoyin kuɗi ne wajen kawo su cikin ƙasar nan. Kamar yadda Musa ya bayyana, ya ce ya zama dole ne duk bayan shekara guda dole su shigo su ga yadda ake tafiyar da kayayyakin da aka siya.
Jam'iyyar ADC reshen jihar Zamfara ta mayar da martani game da sauya shekarar Dr. Aslim Aliyu zuwa jam'iyyar APC, inda ta bayyana cewa ita ba cikakkiyar 'yar jam'iyyar ba ne kuma ba ta da rajista na jam'iyyar. Aliyu, wacce take taimakawa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ta sanar da yin murabus daga jam'iyyar ADC, tana cewa jam'iyyar ba ta da wani shiri na musamman don magance ƙalubalen Najeriya. Duk da haka, a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Abdulhakim Umar ya fitar, ya ce ADC ta bayyana Aliyu ba ta da ingantaccen katin zama memba kuma ba a yi mata rajista a hukumce ba a matsayin memba a jam'iyyar a can jihar Zamfara. Jam'iyyar ta kara da cewa sauya shekanta ba zai shafi shugabancinta, tsarinta ko ayyukanta a jihar ba. A cewar sanarwar, jam'iyyar ADC ta ci gaba da jajircewa wajen yin aiki tare da membobi masu aminci da kuma waɗanda suka yi rajista, waɗanda suka yi daidai da hangen nesanta kuma a shirye suke su bayar da gudunmuwarsu ga ci gaban jam'iyyar. Ta kuma bayyana cewa duk wanda bai yi biyayya ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar ba, manufofinta, yana da 'yancin barin jam'iyyar ba sai an bayyana mai ba. Asusun bada lamuni na duniya ta yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kayayyaki masu mahimmanci na iya ƙara talauci da kuma ƙara ta'azzara rashin wadatar abinci a Najeriya, duk da ci gaban da aka samu kwanan nan a cikin kwanciyar hankali a tattalin arzikin ƙasa. Gargaɗin yana ƙunshe ne a cikin wata sabuwar hangen nesa da hukumar tattalin arziki na duniya, wato IMF, na watan Yulin 2026, wanda ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai ƙaru da kashi 4.1 cikin ɗari a shekarar 2026 da kuma kashi 4.3 cikin ɗari a shekarar 2027, yayin da ya yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kayan masarufi na iya rage wasu daga cikin ribar da ake samu daga gyare-gyaren tattalin arziki da ake ci gaba da yi. A cewar rahoton wanda aka fitar a ranar Laraba, Najeriya ta ci gaba da cin gajiyar ingantattun yanayin tattalin arziki da kuma ingantattun sharuɗan ciniki, amma gidaje har yanzu suna cikin haɗarin hauhawan farashin rayuwa. Rahoton ya bayyana Najeriya na samun goyon baya daga ingantaccen kwanciyar hankali na tattalin arziki da kuma tasirin ciniki mai kyau, ko da yake ana sa ran hauhawan farashin kayan masarufi zai ƙara ta'azzara talauci da rashin isasshen abinci. Asusun bada lamunin na duniya, wato IMF, ya lura cewa ana sa ran ci gaban da ake samu a yankin kudu da hamadar Sahara zai ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali da kashi 4.3 a cikin ɗari. A labarin ƙasashen waje kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Washington za ta baiwa Kiev 'yancin kera makamai masu linzami yayin da ya gana da shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine a taron kolin ƙungiyar NATO. Ukraine na fama da matsalar harbo jiragen yaƙin Rasha masu linzami, yayin da kayan kariya masu mahimmanci na jiragen yaƙin Patriot da Amurka take kerawa. Duk da hararen bama-bamai da Moscow ta kai zuwa Kiev 'yan kwanakin nan, da alama Ukraine na sauya yanayin yaƙin ta hanyar daidaita layin gaba da kuma kai hare-hare cikin zurfin Rasha. Trump ya ce waɗannan hare-haren za su iya taimakawa wajen kawo ƙarshen yaƙin. Shugaban na Amurka ya sake nanata imaninsa cewa Zelensky da shugaban Rasha, wato Vladimir Putin, suna son cimma yarjejeniya don dakatar da faɗin da yake faruwa. A labarin wasanni kuma, ƙungiyar Golden Eaglets ta Najeriya ta sha kashi da ci 4-2 a hannun ƙasar Australia A wasansu na biyu a gasar gayyata ta ƙasashe huɗu da aka yi a ƙasar Sin. Wannan ne karo na biyu da ƙungiyar na Golden Eaglet suka sha kashi a gasar bayan rashin nasara da ci 3-2 a hannun Tanzania a wasan farko. Tsaffin zakarun duniyan sun zira ƙwallaye huɗu kuma an zira masu ƙwallaye bakwai a ragarsu. Ƙungiyar za ta fafata ne da China mai masaukin baƙi a wasansu na ƙarshe na gasar a ranar Asabar. Gasar wani ɓangare ne na shirye-shiryen Golden Eaglet na shiga gasar WAFU na shashi na biyu na 'yan ƙasa da shekaru 17 a watan Satumba, kuma za ta kasance a matsayin wanda za su fafata a gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 17 ta 2027. Ƙarshen cikakkun labarun kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Tinubu ya nemi da a yi cikakken gyara a ɓangaren shari'a da makarantun sakandare. Gwamnonin Arewa sun buɗe asusun amincewa da tallafawa tsaron yankin Arewa. A gwamnati ta ba da izinin kashe 'yan ta'adda nan take, ba sai an jira an ba da doka ba. A labarin ƙasashen waje kuma za ku ji cewa Trump ya ce za su baiwa Ukraine 'yancin yin makamai masu linzami na ƙasashen waje. A labarin wasanni kuma, ƙungiyar Golden Eaglet ta sha kashi da ci 4-2 a hannun ƙasar Australia. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin editan da ya tace mana shirin, wato Yusuf, sai kuma wanda ya taimaka wajen ɗaukan hoto, Sale Muhammad, sai ni kuma Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto labarin kuma na fassara nake cewa sai lokaci idan Allah mai kwa mai komai ya sake sada mu. Muni lafiya.